To wannan yana da alaƙa da abin da ake ta cece kuce na harkar tahajjud ɗin nan, wato sallar dare da ake yi, maza da mata da yara da babaye da zawarawa da matan aure, duk a haɗu a wani guri a je a yi. To inda matsalar take mai girma, mutanen nan da ka ce ga abin da Allah ya ce, wasu sai su dinga cewa to magabata me suka ce? To ga abin da magabatan suka ce, in dai da gaske ne magabatan nan su ne madubin da za a bi. To bari mu ji abin da suka faɗa ƙarƙashin ayar da ta ce a yi tahajjud ɗin, kamar yadda suke fassara ta: wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. To sai bari mu ɗauki tafsirai guda biyu saboda rashin lokaci. Bari mu ɗauki tafsirin Imamu Ɗabari, wanda yake cewa a tahajjud ɗin nan da ake ta magana, kalma ce fa wadda ya fassara ta, ya ce a tayaqquzu min ba'di naumatin, farkawa kawai bayan kayi bacci shine kayi tahajjud. Idan ka farka bayan kayi bacci, to farkawar ita ake kira tahajjud minan laili, a cikin dare. To inda matsalar take, sai ya fassara ayar shi magabacin Imamu Dabari a tafsirinsa, sai ya ce nafilatan laka. Ai da aka ce nafilatan laka ɗin nan, ba ana nufin nafila irin ta wai wadda sai kaga dama kai ko ka bari ba. Sai ce a'a, ma'ana khalisatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai wannan sallar daren keɓantacciya ce ga manzan Allah, shi kaɗai aka keɓanta aka ce yayi abin. Umira bi qiyamil laili, shi aka ba umarni da ya tsayawar dare, wa kutiba alaihi, shi kaɗai aka rubuta masa. Wannan bata shafe ka ba, in ji mai wannan tafsiri, bata shafe ni ba, bata shafe ki ba, tunda kai ba annabi ba ne, ni ba annabi ba ne, kamar yadda suka faɗa. Sai muka sake shiga cikin tafsirin Jalalaini. A cikin tafsirin Jalalaini shi ma haka take, ba ta sake zane ba. Ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka, a cikin dare ka farka, kai farkawa dare, shi ma nafilatul laka. Da ya kawo wannan aya mai tafsirin Jalalaini, sai ya ce nafilatul laka, shi kuma ya ce nafila ce gare ka. Ma'anar nafila wato wata aiki ne na ƙari akan ayyukan da kake nada na musamman. To bari mu ji abin da magabatan suka fassara. Ɗazu Imamu Ɗabari ya fassara a matsayin khalisatul laka, keɓantaccen aiki ne gare ka. Shi kuma Jalalaini, mai tafsir Jalalaini, sai ce abin da ake kira nafilatul laka faridatul laka, farilla ce ma a gare ka. To aiki ya girma kenan. Kuma mu dubi doron aya na ka'ida ta ilimi, ba ta na gada ba, da ya ce wa minan laili, wa nadara shine tambaya, kowane dare ya shiga ciki. Wa minan laili, ba a yi magana azumi ba. Shi yasa malaman da suka ce wannan fa harkar bid'a ce, in mutum kawai yana so ya tozarta wasu ko ya wulaƙanta wasu, bai yi karatun addini ba, bai tsaya ya san menene musulunci yake ba, sai zai ce suwa na yan bid'a ne, suwa na kaza ne. To ita kanta ma bid'a ce kenan. Domin abinda wannan malaman tafsiri ya ce faridatul laka, farilla ce gare ka kai annabi, za'idatul laka, ƙari ne kai kaɗai aka yi wa ƙari kai aikin. To idan malaman nan dai magabatan nan da gaske su suka san daidai, ka ji abin da ya ce, kalli karatun nan da ya ce na filatan laka za'idatun laka, sai ya ce duna ummatika, banda al'ummarka. Mu ba dora mana tahajjud ba, ba kuma laifinmu ba ne, mu rataya aka ba mu. Matsalar da kuka jefa kanku ta rashin duba littafin Allah, kuke addini da na gada. Mai Jalalai ne ya ce duna ummatika, banda al'ummarka annabi Muhammadu, kai kadai aka ɗora wannan aikin. Au ko kuma fadilatun, wata falala ce ala salawatil mafaruba, akan salloli da aka faralta. To tahajjud din anan mun tabbatar da waɗannan tafsirai guda biyu sun yi kwandemin ɗinsa, iya annabi suka ce an ɗorawa. To shi annabin da aka ɗora me yake yi? Karatun Ƙur'ani yake yi da daddaren. To bari ka ji abin da kuma wani abu mai ban mamaki. Bari mu shiga cikin Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari za mu shiga juz'i na 1, shafi na 171, Kitabut Tahajjud. To ga abin da aka ce annabi na karanta. Kaga su Qur'ani suke karantawa su yi tahajjud din. Sai aka ce wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qala kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza qama min al-laili yatahajjadu, in annabi ya tashi da daddare yana farkawa, farkawar dare, to ga abin da yake faɗa. Kun ga a baya Malaman tafsirai sun ce annabi kadai aka ce yayi, ba a sa ka ba, ba a sa ni ba, ba a sa ki ba. Amma idan ƙungiyar jahilai ne sai su je su yi, ba su san kuma wanda ya sa su ba. A mahanga wannan tafsirai guda biyu. A Sahihul Bukhari kuma sai aka ce to yanzu ga annabin ya tashi yana tahajjud, me yake karantawa? Sai aka ce to ga abin da yake karantawa shi. Babu ayar Qur'ani ƙwaya ɗaya a cikin tahajjudin da aka ce annabin yake karantawa. Ga abin da aka ce yana karantawa. Yakan ce Allahumma lakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu nuru samawati wal ardi wa lakal hamdu antal haqqu wa wa'aduka al haqqu wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadu haqqun was sa'atu haqqun la hadde ka tafi ila la ilaha gairuka. To da ya zo wajen la ilaha gairuka shine ƙarshen abun, ba fa gama karanto abin ne ba saboda lokaci. Sai wani da ya zo za da Abdulkarim, wani malamin hadisi da ake kira Abdulkarim, shi kuma sai ya ƙari. Abdulkarim muna nufin kenan Abu Umayya. Da ya zo shi sai ya ƙari, kaji fa addini. Sai ya ce to bayan an yi wancan ruwaya ta ce ga inda yake tsayawa la ilaha gairuka, shi kuma sai ya ƙara la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A cikin wannan karatun da ake na tahajjudi akwai ayar Qur'ani a ciki? To abinda Sahih Bukhari ya faɗa kenan, ya ce karatun annabi na tahajjud ga abin da yake karantawa, ku kuma ga abin da kuke yi. Sannan ko malaman tafsiri sun ce ba a sa ku ba, yan akaran bana ne, kuma kun zo kuna ce da mutane yan bid'a. Shi sa muke cewa ku dinga yin abu na adalci da hangen me zai je ya zo. Wata rana kuna yin fatawa kuna ganin kun kure, ku ne masu ilimi, ku kuka sa abin da kuke, wata rana warwar za ku yi ku ji kunya. To yanzu nan ba a ji kunya ba. Wa ya sa ka? Magabatan sun ce ba a sa ka ba. Kuma annabin da aka sa shi kadai, shi kuma ga abin da yake karanta, ba ma Qur'ani yake karantawa ba. Allah mun maka godiya da baiwa Qur'ani. Allah mun maka godiya da wayewar Qur'ani. Allah mun maka godiya da baka sa mu cikin amilatun nasiba ba, gayya wadda take aiki na wahala, aikin da Allah bai sa su ba. Allah mun gode maka.